إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake saduwa ‘yan uwa a wannan rana mai albarka a yau 11 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1441, shi kuma ya daidai da 5 ga watan 5 miladiya shekara ta 2020. Muna cikin tafsirin mu na Suratul Baqara daga wannan mu'assasa ta Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan garin Gusau a jihar Zamfara, Nigeria. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala mana tawfiqi kuma ya datar da mu ga abin da muke karantawa cikin wannan sura mai albarka. A jiya mun kwana akan aya ta 35, muka ce kuma bayanin ta bai kare ba, za mu dawo mu sake maimaitawa insha Allah ta'ala. Kafin nan muna yin ta'aziyya ga mai martaba da iyalinsa sarkin Ƙauran Namoda da Allah subhanahu wa ta'ala ya marasuwa a jiya. Haka nan muna yin ta'aziyya ga mai martaba Sarkin Rano a jihar Kano, Najeriya. Muna mai addu'a shi ma Ubangiji Allah ta'ala ya yi masa ya gafarta masa. Waɗannan sarakuna ne da muka shirye su da halarta wajen wa'azuka da ake yi na sunna kuma ba da gudunmuwa ga musulmi, wa ma shahidna illa bima alimna. Haka nan muna yin ta'aziyya ga na'ibin babban limami na masallacin Tudun Wada da Allah ta'ala ya marasuwa shi ma a yau, da kuma Alhaji ya wani Dauku da sauran uwa musulmi da suka riga mu zuwa gidan gaskiya. Allah Ubangiji ya yi musu ya gafarta mana gaba ɗaya. Idan tamu ta zo kuma, ya Allah, muna roƙonka ka sa mu cika da imani. Allah kar ka bar mu da iyawar mu da dubarun mu. Ubangiji Allah, karɓi rayuwar muna masu shaidawa da kai, muna masu imani da kai, muna ko masu yarda da dukkanin saƙonka da ka turo annabawanka da shi. Ya Ubangiji Allah, kar ka samar da kafafuwan mu bisa ga hanya madaidaiciya. Allah ya dace da mu ya gafarta mana gaba ki da. Malam, bismillah. Sai mu dawo kan aya ta 34.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mu dawo baya.
فأزلهما الشيطان عنها.
Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر. فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا.
Na'am.
وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى التواب الرحيم.
Na'am.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fadin Allah ta'ala wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min al-kafirin. Allah ta'ala ya ce yayin da muka gaya mala'iku isjudu li adama, ku yi sujada ga annabi Adam, fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min al-kafirin. Dukkan mala'iku suka yi da'a, suka yi biyayya, suka yi sujuda, suka risina ga annabi Adam alaihi salatu wassalam, sai dai wa illa iblisa, sai dai iblis shugaban aljanu, shugaban shedanu, aba ya kiya yayi sujada ga annabi Adam, wastakbara kuma yayi girman kai, wa kana min al-kafirina, da ya kasance daga cikin kafirai, ko kuma wa kana min al-kafirina ya kasance daga cikin kafirai saboda kin bin umarnin Allah subhanahu wataala da yayi na kin yin sujada ga annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, sai muka ce ya Adam ka zauna da kai da matarka cikin aljanna, wa kula minha ragadan haythu shi'tuma, ku ci daga abin da ke dada ɗan gidan aljanna ta inda kuka so, wala taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin, amma kada ku kusanci wannan itaciyar ƙwaya ɗaya sai ku kasance daga cikin bayi azzalimai. Fa adallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi. Shaytan sai ya talabiyar da su, ya zamar da su bisa ga hannun da Allah subhanahu wataala ya masu, sai shaytan ya nuna musu su kusanci wannan itaciya babu komai a gare su, ya rantse musu, ya yi musu alkawari, wa qasamahuma inni lakuma lamin nasihin, ya rantse musu da Allah cewa ni mai nasiha ne a gare ku, kuma babu abin da ya hana Allah ta'ala ya ce kan ku ci wannan itaciya, ma nahakuma rabbukuma an tilkum al-shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Ba komai yasa Allah ya hana ku cin wannan itaciya ba sai dai kawai kar ku zama daga cikin mala'iku ko kuma kar ku zama daga cikin masu dawwama a gidan aljanna. Ya rantse musu da Allah cewa ni nasiha nake muku, ku ci wannan itaciya. Shine ma'anar fa azallahum ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Allah ta'ala ce ku sauka daga gidan aljanna, sashin ku yana adawa da sashi, walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, kuma kuna da matabbata wadda take ta jin daɗi zuwa ɗan wani lokaci kankani. Fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi. Bayan wannan zunubi ko wannan sako da annabi Adam alayhi salatu wassalam yayi ta hanyar shedan ya ziga shi akai, fa asa adamu rabbuhu fagawa, sai Allah ta'ala ce bayan wannan ta faru sai ya zama annabi Adam ya haɗu da kalmomi na ubangijinsa, fataba alaihi, sai Ubangiji ya mai tuba, innahu huwa tawwabur rahim, domin Ubangiji mai tuba ne, mai yawan karɓar tuba ne kuma mai rahama ne ga bayansa. A nan jiya mun fassara waɗansu daga cikin wannan ayoyi da kuma abin da suke kunshe da shi, tun da kamfanin Allah ta'ala wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adam, wace irin sujada ce aka ce ai ma annabi Adam, mun yi bayanin ta ajiye da kuma sabanin da malamai suka sa akan ta gida biyu.
Haka nan kuma da fifikon Annabi Adam alaihi salatu wassalam da wasu malamai suka rinjayar akan shi, akan ko kuma mala'iku na Allah subhanahu wataala. Dan haka Allah ya ce su yi sujada. To amma shi kuma Iblis sai ya ƙi sujada a lokacin da Allah ta'ala ya yi umarni da ayi Annabi Adam sujada. Aka tambaye shi: ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayhi? Qala ana khayrun minhu, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Girman kai yasa shi dan ya halaka, ya ƙi yin umarnin da Allah subhanahu wataala ya bashi. A nan sai zama saƙon da Fir'auna da Iblis ya yi shi ne na tarkil ma'mur. An umarce shi da yin wani abu, ya ƙi umartuwa. Allah ya ce yi, ya ƙi yi abin da Allah ta umarce shi. Wanda malamai na cewa laifi laifi ne a wajen Allah, amma in Allah ya ce ka yi abu kaza, ka ƙi ka aikata wannan abu, laifi ne a wajen Allah. Idan Allah ya ce ka bar abu kaza, ka ƙi bari, laifi ne a wajen Allah. To amma wani laifi ne duniya cikin su? Kun fahimci tambayar? Allah ya umarce ka da ka yi, sai ka ƙi. Allah ya hane ka da ka bari, sai ka ƙi hannuwa ka aikata. Wanne ne girman laifi? Saɓani ne wajen malamai. Waɗansu malamai suka ce duka laifi ne babba, Allah ya umarce ka ƙi, Allah ya hane ka ƙi hannuwa. Waɗansu kuma suka ce a'a, Iblis ya fi girman laifi a nan akan Annabi Adamu, domin shi Allah ya umarce shi da ya sujada sai ya ƙi, sai Allah ya tsine mai albarka da dalilinta. Shi ko Annabi Adamu laifin da ya yi, ya aikata abin da aka hana shi ne, wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min az-zalimin. Kaga a nan dukan sun aikata laifi, amma laifin waye ya fi girma a cikin su? Laifin Iblis ya fi girma. Sai waɗannan malamai suka rinja da cewa yayin da Ubangiji ya umarce ka da abu, kai umurtuwa da shi, laifinka ya fi girma sama da wanda aka hana shi kuma aikata. Kun fahimta? Wanda ya bar sallah laifi ya aikata, ba daidai yake da wanda Allah ce kar ka sha giya kuma sha giya ba. To waɗansu malamai suka ce a'a, ba ko da yaushe ba ne zai zama za a yi awo ba. Akwai laifin da yinsa ya fi girman zunubi sama ga ƙin umartuwa da wani umarni na Allah. Kun fahimta? Yanzu Allah ya yi umarni da a yi wani aiki na ibada, sai baka yi ba, to sai zama Allah zai maka ukuba ne daidai wannan abin da kai. Amma Allah ta'ala ya hana wani laifi kuma gagarumin laifi da kuma sai ka aikata, sai zama akwai tsinuwar Allah da taɓewa da lalacewa da tambaɗewa a cikin wannan laifin da bawa ya aikata. Ala ayati hal, sabo sabo ne, komai girmansa komai karancinsa, ana buƙatar mumini ya nisanci wannan abin gabaki ɗayansa, sai ya zauna lafiya tsakaninsa da ubangijinsa. Allah ka ba mu ikon yin nesa da sabo a gare ka. To Allah ta'ala sai ya ce muka yi umarni ga Annabi Adam da ya zauna cikin wannan aljanna kuma ya ci daga abin da yake a cikin aljanna ɗin da shi da matarsa, amma kada ya kusanci wannan itace. Wannan itaciyar ba ka da buƙatar sai ka san wace iri ce. Wasu daga cikin malamai suna ta ƙoƙarin su ce wannan itaciyar ita ce kaza, wasu su ce ita ce kaza. Allah ne ya ce itaciya, bai faɗa maka sunanta ba, bai daga cikin takalifar shari'a sai ka san sunan wannan bishiya. Mun fahimta? To bai idan muka manta ba, jiya mun kwana ne akan maganar wace aljanna ce Allah ta'ala ya saukar da Annabi Adamu a cikinta, kuma wace aljanna ce Allah ta'ala ce ya zauna ce. Tunda Allah ta'ala ce wa kullu ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqrabu hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Allah ya ci gaba da cewa fa adallahu ash-shaytanu anha, ha a nan damir ne na aqrab al-madhkur wa hiya al-janna. Kun bayyana? Allah ya ce ku sauka daga cikinta, tunda kun saba umarni ku fito daga cikinta. Sai kuma Allah ta'ala sake cewa wa qulna habitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. To da aka saukar da su daga aljannar, ina aka kai su? Ƙasa kenan, ko kuma daga ƙasar ne aka fito da su daga wannan lambun aka mai da su wata ƙasar da ba lambu bace? Shi ne saɓanin da mun kwana a ƙasar jiya ko? Idan muku manta ba, muna karanta a cikin maganar Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa Miftahu Darus Sa'ada, inda ya tattauna wannan mas'ala din kamar yadda malamai ma'abota ilimi Suka tattauna ta, wasu sun dace da ita, wasu kuma sun kuskure da abin da ke shine daidai a cikin wannan kauli na wannan matsala da ake ƙoƙarin a rinjaye, wace aljanna ce wadda Annabi Adam alaihi salatu wasalam ya zauna, wace aljanna ce kuma Allah ta'ala ya fitar da shi. Babu laifi mu sake karanta abin da muka faɗa a jiya saboda mu samu talasu tsakanin a ɓangaren gaba ɗin guda biyu da kuma abin da ke shi ne wanda aka rinjaye a wannan ƙauli ne. Ƙauli na farko su ne malaman da suka ce aljannar da aka sanya Annabi Adam lambu ce a ƙasar Indiya ko a Jidda ko dai a wani bigire a bayan ƙasa. Ƙauli na biyu su ne suka ce a jannatul khuldi ita ce aka sanya Annabi Adam alaihi salatu wassalam. To saɓani ne tsakanin wannan malamai guda biyu. Malaman farko suka ce ba waccan aljanna ba ce, kawai wani lambu ne aka kirkira. Suka ce saboda an ce lafazin uskun anta wa zawjukal jannata, wannan baya nufin aljanna wadda take sananniya ko da ku ta zo da al na alif da ma'arifa. Suka ce wannan ba ita ce aljanna wadda take ta dawama ba, domin a fahimtar su dan an kira sunan aljanna a cikin wannan aya baya nufin waccan aljanna din, saboda Allah ta'ala ce wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi. Kaga a nan ba waccan aljanna ake magana ba, lambunsa ake magana, kuma ya shiga an kira lambun kuma da suna aljanna. Haka Allah ta'ala ce wadrib lahum masalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma bi nakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a. Anan ma an ce aljanna, abin da ake nufi da shi shine lambu, ba wai gidan aljanna ba. Kazalika wajajen da dama in aka ce janna yana nufin waje ne na ni'ima, wajen ɓuya, waje ne wanda ke duhuwa. Shi yasa suka ce to waccan ba ita ce Aljannatul firdaus nuzulan ba. Haka nan suka sake cewa ita aljanna Allah ta'ala yana cewa dangane da siffarta in aka shiga ba a fita. Ya aka yi Annabi Adam alayhi salatu wasalam kuma ya fita cikin gidan aljanna? Haka nan ita aljanna Allah ya siffanta ta cewa gida ne na aminci, gida ne na jin daɗi, ya dawo salam, gidan aminci ne. Ya aka yi aka fitini Annabi Adam a cikinta kuma bayan ya kasance gidan aminci? Kuma aljanna babu baƙin ciki a cikinta, amma ya aka yi Annabi Adam ya samu baƙin ciki na shedan a ciki? Kuma Allah ta'ala na ce ma mutane gidan aljanna in suka shiga, wa qalu alhamdulillahi alladhi azhaba 'anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur. Dan aljanna za su ce mun gode ma Allah da ya tafi mana da baƙin ciki. To ya aka yi muka samu baƙin ciki kuma a gidan da aljanna da Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya zauna cikin ta? Haka nan gidan aljanna babu ƙarya, babu yayyasar magana, fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Amma ya aka yi Iblis ya yi ma Annabi Adam ƙarya, ya kamo waswasi a cikin gidan aljanna? Fa waswasa lahum ash-shaytan wa qala ya Adamu hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Ya ake yaudara Annabi Adam a cikin gidan aljanna, aka mai yaudara, bayan kuma ta gidan aljanna babu yaudara a cikinta. Haka nan suka sake cewa gidan aljanna gida ne wanda yake ba a sabo a cikinsa. To ya aka yi Annabi Adam alaihi salatu wasalam ya saba ma Ubangiji har Allah ta'ala ke cewa fa asa Adam rabbahu fagawa? Diya ya wannan abubuwa suka faru a cikin wannan aljanna? Da haka da wasu daga cikin hujjoji da suka kawo suka kore cewa waccan ba ita ce aljanna madawwamiya ba wadda za a shiga a gobe alƙiyama. Wannan kauli da kuma wasu hujjoji da suka kafa hujja da su, abubuwa masu yawa suka ambata a ciki, suka ce kuma a cikin aljanna babu cuta a cikin ta, la yamassuhum fiha nasabun. To amma ya aka yi aka cutar da Annabi Adam alaihi salatu wassalam a gidan aljanna? Haka nan kuma idan mala'iku sun san za a halicci Annabi Adam a sanya shi gidan aljanna, ta yaya za a ce ya Allah ka ce inni ja'ilun fil ardi khalifa? Me amsar mala'iku? Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun.
Yaya za a yi Allah ya sanya bayan da zai halitta suna masu fasadi ko a gidan aljanna kuma suna zubar da jini? Sai suka ce duk wannan na nuna cewa hujja ce da ke nuna ba aljanna ba ce ta jannatul ma'awa. Da ma wasu daga cikin hujjoji waɗanda suka ta kawowa. Ɓangare na biyu suka ce a ita aljanna da Allah ta'ala sanya annabi Adam ita ce dai aljanna da ba kwa so a faɗa. Hujjojinsu kuma suna nan da yawa. Suka ce na farko, Allah ta'ala ya halicci aljanna kuma ya halicci wuta, wanda shine abin da mu'tazila suke ƙoƙarin a kauce ma, su ce babu aljanna babu wuta. Yaya za a yi Allah ya san iya zunubin da za ka yi balle ya ce ga iya wuta ne ta da maka? Ya kuma Allah ya san za ka yi aiki mai yawa ko ɗan kaɗan balle ce ga gida aljanna ta da maka? A barka ka yi aiki, in ka gama rayuwarka aka ga iya aikin ka sai a gina maka gidan aljanna. Wannan aqida ce a wajen mu'tazila, shi yasa suka ja layi akan wannan magana. To sai malamai suka sake ce musu ita aljanna da ba kwa so a faɗa akwai ta, domin hadisi ya zo daga Imam Muslim, ruwaya da ya rubuta daga hanyar Abi Malik al-Ashja'i, shi kuma ta hanyar Abu Hazim, Allah ƙara masa rahama, daga Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, yake cewa Abu Malik ya rubuta shi hanyar ta hanyar Rabi' ibn Kharash ko Khirash daga Huzaifa ibn Yaman, shi ma sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ta'ala zai haɗa mutane baki ɗaya a gobe alƙiyama, yayin da mutane za su ga neman a yi masu ceto. Idan bala'in tsayuwa alƙiyama ya ishi mutane, kowa zai nemi ceto a gobe alƙiyama. Don haka sai a zo da annabi Adam alaihi salatu wassalam a ce ya babanmu, ya amana, istaghfir lana aljanna, ka nema mana Allah ya buɗe mana aljanna, ka nema mana wannan tsayuwar a yi ta kare, kowa a yi hisabi, kowa ya san matsayinsa, nema mana shiga gidan ina? Aljanna. Ina wace aljanna suke magana yanzu? Aljanna lahira suke magana ko aljanna duniya? Aljanna lahira, saboda an tashi alƙiyama kowa yanzu matsayinsa yake nema. Amsar da ta zo a hadisi ita ce annabi Adam alaihi salatu wassalam zai ce musu wa hal akhrajakum min aljannati illa khati'atu abikum Adam? Ba ku san abin da ya fito da ku daga gidan aljanna ba shine laifin da babanku annabi Adam ne. Laifin babanku Adam shi ya fito da ku aljanna. Ta yaya za a yi je in tinkari Allah in ce Allah ya rabe da gidan aljanna? Kun fahimta? Abin da ya fito da mu daga gidan aljanna laifin da ne a matsayin ubanku Adam. Ina jin nauyin Allah kuma in koma in ce ma Allah ya dare mu gidan aljanna. Wanda wannan hujja ce da ke nuna cewa aljannar da aka fitar da annabi Adam ita ce da ake nema ana rabai da mutane cikin ta, bisa ga wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muka karanta. Sai karanta masa wannan Allah ta'ala ya ce ya Adam uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha haythu shi'tum ragadan wa udkhulul baba sujada, har zuwa inda ya gaya musu cewa ihbitu ba'dukum li ba'dhin adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Sai ya nuna cewa wannan aljanna da annabi Adam alaihi salatu wasalam yake gaya musu kuma ya karanta musu wannan ayoyi, wanda wannan ayoyin tsakaninsa da Allah aka faɗe su, da haka annabi Adam ya san su, shi yasa ya kafa musu hujja da waɗannan ayoyi. Sai malamai suka ce dalla ala annahum lam yakunu awwalan fi dunya wa fil ardi. Wannan ayoyi sun nuna cewa aslan annabi Adam ba a nan duniya ke ba, kan wannan ƙasar yake ba, yana cikin waccan aljanna ce jannatul ma'awa. Sannan na biyu, Allah ta'ala ya gaya ma annabi Adam cewa inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wa annaka la tadma'u fiha wala tadha. Ita aljanna da Allah ta'ala ya gaya ma annabi Adam ya zauna cikinta, babu yunwa ciki, babu tsiraici, sa'annan babu kishirwa, kuma hakan nan babu shiga cikin rana, ba yanda za a yi rana ta cutar da kai. Wace aljanna ce take da wannan abu in ba jannatul ma'awa ba? Suka ce jannatul ma'awa ita take da wannan, domin ita ce ko da yaushe akwai abinci, wa zillin mamdud, akwai inuwa kuma cikinta, sannan abubuwan cikinta la maqdu'atin Wala mamnu'a qutufuha daniya wa yutufu alaihim wildanun mukhalladuna bi akwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in la yusaddauna anha wala yunzifun. Ashe duk wani lambu da za a bar labarin sa a nan duniya bai da irin wannan sifa gaba kidinta. Da za ka je gona yanzu, idan ka je za ka tarar da yanzu akwai abin da babu shi a wata gonar, babu shi a wani lambu, ga kuma bishiyar amma babu abin kuma. Kun fahimta? Sai ya zama kenan idan kana cikin lambun da yanzu mangwaro ka shuka kuma yanzu babu mangwaro misali, to sai ya zama yunwa ta kashe ka. Ita kuma aljanna Allah ta'ala ce mace inna laka alla tajua fiha wala ta'ara. To ta yaya za a ce kuma wannan aljanna a duniya take ba a lahira take ba? Sannan wata gonar rana ta riƙe ka, ita kuma Allah ta'ala ya ce wa annaka la tadma'u fiha wala tadha. To ta yaya za a ce wannan aljannar a duniya take ba a lahira take ba? Ba ita ce jannatul ma'awa ba. Haka nan annabi Adam alaihi salatu wassalam suka ce ai gidan aljanna da yake ciki dawwama yake so yayi a gidan aljanna. Ya san duniya ko ba a dawwama, saboda lokacin da Allah ta'ala ya halicci annabi Adam sai da ya ce masa tafi ga wasu can kaje ka ce musu assalamu alaikum, kaje ga mala'iku can. Sadda Allah ya halicci annabi Adam sai ya tura shi wajen mala'iku. Da ya je wajen mala'iku sai ya ce musu assalamu alaikum, sai suka ce masa wa alaikumus salam. Da ya dawo wajen Ubangiji sai ce me ka gaya musu? Ce na ce musu assalamu alaikum. Me suka gaya maka? Ce na ce sun ce mu wa alaikumus salam. Ita ce gaisuwarka da kai da zuri'arka. Sai ce ya Allah shekara nawa ka ɗiban mun? Sai ce shekara 1000 na ɗiban maka. Sai aka nuna mai damƙa guda biyu a hannun Ubangiji, sai ce zaɓi ɗaya. Annabi Adam sai ya zaɓi dama, dukkanin hannun Ubangiji dama ne. Sai aka buɗe, sai annabi Adam ya ga wani ɗa daga cikin ‘ya'yansa, haskensa yana da haske sosai. Sai ya ce ya Ubangiji wannan wane ne? Sai ce ɗanka ne Dawud. Ya ce Allah shekara nawa ka ɗibi masa? Ya ce shekara 40. Ya ce Allah ƙara mai. Ya ce iya abin da ba shi ke yaushe 40 me yayi, me zai more? Allah ba shi 100 mana. Sai ce sai dai ka ba shi a taka. Ya ce ya Allah na ba shi. Da ka annabi Adam ya yi kyautar shekara 60 cikin shekarunsa ga annabi Dawud. Ya ci gaba da zama gidan aljanna kuma yana ƙirga shekarunsa. Ya san shekarunsa 1000 ne gaba ki da aina duk wani abin ya same shi aljanna. Tunda a aljanna Allah ya halicce shi, kuma mala'ikun nan aka ce je musallama kuma ya musu. To don haka farkon halittar annabi Adam a cikin gidan aljanna ce. To annabi Adam alaihi salatu wasalam bisa ga wannan hadisi ya san ajalinsa dole sai ya mutu, ko bai sani ba? Yayin da aka zo karɓar rayuwarsa, mala'ika ya zo karɓar rayuwarsa, sai ce yaya za a karɓi rayuwata lokaci bai ba? Ai shekara 1000 aka bani, 940 ne, akwai sauran 60. Sai Allah ce ka tuna mai ya manta da ya yi kyauta ɗansa. Da aka tuna mai sai ce na manta. Fanasiya fasummiya insan wa zuriyatu. Daga na ka samu al'insan, ɗan adam mai yawan mantuwa. To in mun fahimci wannan hadisin sai muga kenan shedan da ya zo yake ce ma annabi Adam hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, ma'ana in nuna maka bishiyar da zaka cika dawwama a nan da mulkin da ba zai kare ba. Ashe Annabi Adamu yana buƙatar dawwama, ba so yake mutu ba, dan ya san shekarunsa kidadayyu ne. Kun fahimta? Ya san shekarunsa a kirge suke, to yanzu ne ma yake ci gaba da zama. Ba ka ganin ma ya manta da shekarar mutuwarsa ta yi? Kun fahimta? Sai suka sake cewa ta yaya za a yi ku yi kafa hujja da kuma wannan ayar ku ce ai a gidan aljanna babu abin da yake mai cutarwa, tunda har Allah ta'ala ya ce masa uskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha haythu shi'tum ragadan wa la taqraba hadhihi shajara. Kaga an keɓance wata bishiya guda ɗaya. Ita wannan bishiya da aka keɓance Ya zama akwai cutarwa gare ta kenan. Ma'ana an yi hasar ɗinka cewa kar ka taɓa wannan bishiyar domin ba a buƙatar ku je gare ta. Sai suka ce ta yaya za su yi su waɗancan da suke korewa suka ce ya za a ce akwai abin da zai cutar a gidan aljanna? Sai malaman suka mai musu da amsa da cewa ba ka ganin a gidan aljanna kowa da matarsa? Haka ne ko ba haka ba? Gidan aljanna tunda suka ce dan me za a ce ga wata bishiya kar ka taɓa ta, to ga matan gidan aljanna matanka ne sai ka je ka taɓa su? Kun fahimta? Ai akwai matan aljanna ni'ima ne, amma ba duka ba ne naka, na wasu ne, bai halatta ka taɓa su ba. To bishiyoyin ma haka a gidan aljanna akwai da aka ce kar ka taɓa ta, akwai da aka ce kar ka taɓa ta. Wa aka gaya ma wannan? Annabi Adamu. Sai zama taklifa a yanzu take a kansa bayan aka shiga aljanna. Ma'ana mu yanzu da muka je gidan aljanna, Allah ka sanya mu daga cikin aljanna, za a sanya mu yin wata ibada ne? Aka ce babu. Sai suka ce tunda babu ibada, dan me za a ce mu annabi Adam ga wani takalifa da Allah dora maka? Sai aka ce wannan mataki ne na jarabawa da aka mai, matakin jarabawa ne. Sannan aljanna da kuke cewa babu ta ko kuma kuna ganin ba ita bace Allah ta'ala zaune da annabi Adam a ciki, sai malamai suka ce ku kalli siyakin yadda ayoyin suka zo, domin yadda Allah ta'ala ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin wa qulna ya adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Sai aka ce mi fa adallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi. Sai aka fitar da su daga abin da suke cikinta. Allah sai ya gaya maka cewa wa qulna habitu ba'dukum li ba'din adu. Dawa dawa ake wannan magana. Da aka ce ihbatu shine ku sauko daga cikinta. Sauko ku daga ciki, sashin ku yana ɗan adawa da sashi. Dawa dawa ake magana ana? Da Adam da Hawwa'u ko da Adam da Iblis ake magana? Domin idan ka ce Adam da Hawwa'u ake magana, saboda sun ci itaciya Allah ta'ala ce sauko, sai zama aslan Allah bai sanya adawa tsakanin ma'aurata ba. Domin suratul Furqan ta bayyana cewa ba haka ba ne. Allah ta'ala cewa wa min ayati an khalaqa lakum, kaga wa min ayati hujjar Allah ce da ya kaba a bayan ƙasa, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan, ba wa ja'ala bainakum al-adawa ba. To tunda adawa aka sanya tsakanin wa da wa kenan aka ce ihbitu, Adam da Iblis ne. Kun fahimta? Da Adam da Iblis ne aka sanya adawa tsakanin shi, yasa muke adawa har yanzu da shedan. Muke a'udhu billahi minash shaitanir rajim, muke neman tsarin Allah daga sharrinsa. To wannan sai yana cewa daga aljanna aka sauko da su, aka sanya kuma adawa ta inna innaha tsakanin dan Adam da kuma Iblis. Kun fahimta? Tayyib. Sai suka sake cewa ita aljanna Allah subhanahu wata'ala ya tanade ta, kamar yadda muka sani cewa aljanna tana nan, Allah ya tanada mana ita kamar yadda zuwa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da zuwa cikin Sahih Bukhari a cikin Kitabul Janaiz da kuma Sahih Muslim shi ma ya fita da shi. Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis Abdullah bin Umar yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahadukum idza mata urja alaihi maq'aduhu bil ghadati wal ashi, in kana min ahli aljanna fa min ahli aljanna wa in kana min ahli an-nar fa min ahli an-nar, yuqalu hadha maq'aduka hatta yab'athaka Allah yawm al-qiyamah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan dan adam ya mutu za a bijiro mai da makwancinsa a gidan aljanna da safe, kuma za a sake bijiro mai da shi da yamma idan dan aljanna ne. Idan dan wuta ne kuma za a bijiro mai da mazauninsa a wuta da safe, hakan a bijiro mai da mazauninsa a wuta da yamma, sai a ce mai wannan shine masaukinka har zuwa ga tashar kiyama. Da babu wuta babu aljanna za a bijiro mai adam da su? Sai suka ce kaga kenan akwai su. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Umar bin Khattab a hadithin Bukhari cewa ya Umar, Allah ya yi Isra'i da Mi'raj da naje sai aka shigar da ni aljanna, sai na ji na ga wani gida, na ga wata mata Gidan na gilashi ne, naga kuma mace a cikinsa. Sai na tambayi Jibril, wannan gidan na waye? Sai ce wannan gidan Umar ne. Na tambaya wannan matar waye? Sai ce wannan matar Umar ce. Sai na kau da kaina daga ganinta saboda na tuno kishinka ya Umar. Sai fashe da kuka ya ce, ya Rasul, a alaika ughar, ya Rasul, kai zan maki shi. Waye Umar balle matar Umar in ana magana ka ya Rasulullah? A ina manzo Allah ya ganta? Aljanna. To dama akwai aljanna kenan. Kun fahimta? To kuma a ina manzo Allah ya ganta? A can. Kuma me yasa fito? Kuma la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tunda ya shiga aljanna ya gani, to lalle haƙiƙa aljanna na ita ce annabi Adam ya shiga. Kazalika ya ji sawun takbir Bilal a bayansa a gidan aljanna. Ya zo ya tambayi Bilal, me kake yi wanda Allah ta'ala ya sanya na ji sawun kafafunka a gidan aljanna? Ya ce, ya Rasulullahi, ban san wani aiki nake ba face idan na yi ɗahara ina yin arwala kuma in yi nafila raka'a biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, da wannan ne ka cin muna, ko da wannan ne ka riga mutane shiga aljanna? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji sawun kafafunsa, tare da cewa bai shiga din ba, amma gashi manzo Allah Allah ya je da shi sawun kafafun nasa. To sai ya zama kenan zaman da annabi Adam ya yi da laifin da ya a ciki ba yana zama ba ne na matsayin makomar da Allah ta'ala ya bashi, zama ne da ya yi shi a temporary wannan wajen, kuma daga baya ya yi sabo aka fito da shi daga cikinta, wanda daga baya kuma za a mai da shi cikinta. Kun fahimta? Dama ba nan ba ne Allah ta'ala ce zai zama da shi ba, ƙasa ya ce zai kawo shi. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ba cikin gidan aljanna Allah ta'ala ce zai shi ba. Za ka menene laifi da aka halice ka cikin da kuma aka fito da kai? Ai zai koma ba zai koma ba. Kun fahimta? Laifi kai kamar shugaba ne da zai yi laifi sai a dakatar da shi, sai an gama bincike a kansa ko kuma an hukunta shi sai a dawo da shi bisa ga mulkinsa. Sai ya nuna zaman da ya yi a cikin gidan gwamnati na banza ne kenan da a ya zauna gidan gwamnati, amma ya yi laifin an dakatar da shi, an gama bincike kuma an hukunta shi, an dawo da shi a cikinta. Me laifi a ciki? Ya za a yi zama na biyu ya karta zaman farko, ko zaman na biyu ya nuna cewa laifin nan ba a can aka yi shi ba na gidan farko din, ai a gidan farkon aka yi laifin, shi yasa aka hukunta shi kuma aka sake dawo da shi wannan gida na biyu din. Kun fahimta? Sai ya zama kenan aljanna jannatul ma'awa nan ne inda annabi Adam ya zama, kuma Allah ta'ala ya sauko da shi daga cikinta saboda abin hukuba dangane ga abin da ya kasance ya aikata. Hujja ta gaba da suka nuna cewa akwai aljanna shine hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah kara masa yadda, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da wuta da aljanna sun yi koke. Wuta take cewa me yasa ba mai shiga ta sai dai jabbaruna wal mutakabbiruna, masu girman kai masu taurin kai. Ita kuma aljanna take cewa ba mai shiga ciki na sai dai raunana daga cikin mutane. Allah ta'ala sai ya gaya musu, ke wuta azaba ta ce nake azabtar da wanda na so a cikin ki, ke kuma aljanna rahama ta ce nake shigar da wanda na so daga cikin bayina da rahama ta. Samu wasu shi yasa Allah ta'ala ya musu magana. Kamar yadda akwai samuwar mala'iku ce izu qulna lil mala'ikati isjudu li adam, kamar yadda akwai samuwar annabi Adam ya ce wa qulna ya adam uskun anta wa zawjukal jannata. To haka nan su ma samuwar wuta da aljanna shi yasa Allah ya musu magana. Kun fahimta? Haka nan hadisin da zuwa cikin sunan, hadisin Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda, yake cewa yayin da Allah ta'ala lamma khalaqa Allahu aljannata wan nar arsala Jibril ila aljanna. Allah ya halicci wuta da aljanna, sai ya tura Jibril zuwa gidan aljanna, sai ce je ka gani abin da na tanadar da bayina a cikinta, je ka ga abin da Allah ya tanada mu bayansa. Jibril alayhi salatu wassalam ya shiga aljanna ya ga abin da Allah ta'ala ya tanadar mu bayansa a ciki iya ganin idanunsa.
Jibril ya cikin gidan aljanna ne? Kaga ba cikin gidan aljanna yake. Sai nuna cewa kenan ba za a shiga fito ba. Kaga ya shiga fito. Me laifi da aka ce annabi Adam ya shiga fito? Adam wanda ya fi Jibril din kuma. Domin annabi Adam yayin da Allah ta'ala ya umarni a mai sujada, hatta Jibril a cikin wanda suka mai sujada. Domin Allah ta'ala cewa qulna wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Kun bayyana? Da haka suka ce wannan aljanna da ita ce dai jannatul ma'awa, jannatul khuld din da ba sa so a faɗa. Haka nan a hadithin Isra'i, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya zo da shi wajen Sidratul Muntaha, sai ga ganyen Sidratul Muntaha, ina nufin ita Sidratul Muntaha inda ha jannatul ma'awa, inda Sidratul Muntaha take ai nan ne aljannar makomar take, ba nan ba ne? Inda Sidratul Muntaha inda ha jannatul ma'awa. Sai ki sai na ga ganyenta kamar fuka, kamar kunnen giwa. Wannan bishiyar duk ganyenta ɗaya kamar kunnen giwa ne. Haka nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga tekuna guda biyu, biyu a bayyane, biyu a ɓoye. Waɗanda suke a bayyane su ne waɗanda ya gansu nahar guda biyu, waɗannan ƙoramu guda biyu su ne naharun Nil da kuma naharun Furat. Sa'annan kuma da suke a ɓoye suna nan a cikin gidan aljanna. Haka nan ya zo a hadisin Anas, ruwar Imam Bukhari, Allah ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa bainama ana asiru fil janna id ana bi nahrin hafatahu qubab ad-dur al-majuf. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina tafiya gidan aljanna, inda babu ta zai tafiya gidanta cikinta, kaga ba zai yi bace. Sannan hadisin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka samu kusufi na da aka sallar kusufi, sai ke cewa innahu uridat liyal jannatu wan nar faquribat minni aljanna hatta law tanawaltu minha qatafan la akhadhtuhu falau akhadhtuhu la akaltum minhu ma baqiyat ad-dunya. Nabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya bijiro min da aljanna, an kusanto min da aljanna, an kusanto min da wuta, an kusanto min da kuma ‘ya'yan itaciyar aljanna. Da na tsinko wani abu daga cikin gidan aljanna na itaciya na baku, da kun ci gaba da cin wannan abin muddin duniya tana nan ba tashi ba, wannan abin ba zai ƙare ba. Wanda yana akwai aljanna kenan ko babu? Akwai ta. Wanda kuma shi ne abin da su Mu'tazila suke inkari cewa babu aljanna. Haka nan hujjoji da yawa da malaman suka kawo wanda suke nuna cewa akwai aljanna, ba abin da ke nuna cewa babu ta. To me yasa za ku yi inkarin ku ce ba ita bace jannatul ma'awa wadda Allah ta'ala ya sanya annabi Adam alaihi salatu wassalam a cikin ta ba? Suka ce ba ku dalili da za ku yi imtina'in ya zama aljannar da annabi Adam alaihi salatu wassalam ya shiga ita ce jannatul ma'awa din, babu hujjar da za ta sa ku kore wannan al'amarin. Sannan ita ƙasa da Allah ta'ala ce zai kawo annabi Adam ciki, walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, ai wajen rayuwa ne kawai ɗan kaɗan, kuma nan ne kabarinku yake, domin aljanna ba kabari bace. Shi yasa Allah ta'ala ya sauko da annabi Adam zuwa duniya don zo su samu morewar rayuwar duniyar ɗan kaɗan, kuma ta zama musu kabari, shi ne matabbatarsu mustaqar, nan za su zauna, nan ne kuma kabarinsu yake. Kuma Allah ta'ala ya gaya musu cewa a nan ne za a halicce ku. Qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Qala habita minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka min as-saghirin. Kaga Allah ta'ala ya kore shi, ya tsine masa saboda yanzu yayi girman kai, ya ƙi da ya ci. To a nan abin da za mu sake kallo, Shine yaushe Annabi Adam Allah ya tsine mai fito daga gidan aljanna? Sai suka ce waɗancan malamai na farko suna cewa to ai tun da ya ƙi yin sujada an koro shi daga gidan aljanna. Ba haka ba ne? Tun da bai yi sujada ba shi ya yi girman kai, ya juya ba, ya ƙi ya sujada. Suka ce daga lokacin aka koro shi. Sai malamai suka ce masa a lokacin ya ƙi yi, Allah bai gaya maka menene matsayinsa ba. Sai da aka sake zuwa maganar cin ‘ya'yan itaciya, aka ce ma annabi Adam karka ci wannan, to sai kuma shaidan ya zo, faqasamahuma inni lakuma lamin nasihin. Ya zo ya rantse musu da Allah, kamar yadda Abdullah bin Abbas ya faɗa, ya ce rantsuwar mushafata ne, gaba da gaba aka yi ta. Da aka yana gidan aljanna kenan. Innahu kana min jinni fa fasaqa an amr rabbi. Aljanni ne dama yayi fasikanci daga lamar ubangijinsa, ba mala'ika ba ne dama. Innahu kana min jinni, yana cikin aljanu ne, ba wai yana cikin mala'iku ba ne, kamar yanda wasu ke kallon cewa dawon shugaban mala'iku ne da ya ƙi yadda su yana Allah ta latsi ne mai albarka. Ba abin da ya rashe da mala'ika, saboda mala'ika daga haske aka halice shi, shi ko shedan Iblis daga wuta aka halice shi. Qala khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. To ta ya za a iya fito daga maddar mala'iku kuma ya zama shedan? Su bayan mala'iku kuma Allah ta'ala ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Ta ya za a saba ma Allah wajen da za a ce su yi sujada su ƙi? Illa ta zo a cikin fasajarar mala'ikatu kullum ajma'un, mala'iku gaba ɗaya Allah ta'ala ce sun yi sujada. Wacce illa ta bakara da mun karanta, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adam fasajadu illa iblisa, kaga sai aka ware mai sunansa, ba ce masa a cikin mala'iku yake ba, an ware shi a matsayin iblis. Iblis kuma shine shedan. Mun fahimta? To sai Allah ta'ala cire shi daga cikin waɗanda suke gidan aljanna, kamar yadda shi annabi Adam ɗin shi ba ya zama da yayi laifin aka fito da shi gidan aljanna. To haka shi ma Iblis da duka gidan aljanna suke zaune, amma da yayi kafirci sai Allah ta'ala fito da shi. Babu wani malamin da ya inkarin cewa Iblis ba gidan aljanna ya zauna ya barna ba. To in har sun yarda da cewa Iblis ya yi sabo a gidan aljanna, ya ƙi bin umarnin Allah, to me abin mamaki kuma da annabi Adam ya yi laifi shi kuma gidan aljanna? Da suke cewa baya yiwuwa a yi sabo a gidan aljanna, ya suke da Iblis ya yi a can? Kun fahimta? Ba su yi inkarin Iblis ya yi sabo a gidan aljanna ba, tunda sun ce an koro shi daga cikinta. To tunda an koro shi, ashe kenan ba abin mamaki ba ne dan shi ma annabi Adam ya yi sabo a cikinta. Mun fahimta? Sai zama faɗin Allah ta'ala qul nahbitu minha jami'a, ku fito daga cikinta gaba ɗaya da Allah ta'ala ce musu. Sai ce walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahi. Nan duniya ƙasa ita ce matabbatar, ku zo nan. Kun fahimta yanzu? Sai zama kenan aljannar da Allah ta'ala saukar da annabi Adam a ciki ita ce jannatul khuldi, ita ce jannatul ma'awa. To al-imam Ibn Qayyim sai yake cewa to me yasa aka fito, me yasa aka yi kaza, me duk wancan abin da suka zarga, dan me za a yi bakin ciki gidan aljanna, dan me za a yi sako, ha, dan me za a yi kaza? Suka ce lokacin zama ake ba dan zama ne na makoma ba, zama ne da ake na temporary a gidan aljanna. Yanzu kuma za a da a yi zaman tabbaci. Ah, ba ka ganin mutum yana iya riƙe 'yar aiki a gidansa daga baya kuma ya aure ta? Yana yiwa ko baya yiwa? Mun sha ganin 'yan aiki a gidajen mazajen kuma daga baya an aure su. Yayin da take gidan mijin a matsayin ubangidanta, za ta kwanta a gidan, za ta ci abinci daga gidan, za ta yi kaza, za ta yi kaza, ko ba haka ba?
Wannan kwanciyar take a gidan da damar take da ita, tana damar ta kwanta kan garin mai gida, tana damar taɓa mai gida. Ashe kenan akwai abubuwan da suke da gat tsakanin da mai gidan. Ran da kuma kaddara ta riga fata aka ce mai gida ya aure ta ba, za ta kwanta kan gidan mai gadon mai gida ko ba ta kwanta ba, za ta mai gida ko ba ta ba, za ta yi murmushi ko ba ta yi ba, zai rama murmushin ko ba zai rama ba. Ta ga yanzu wani zama ne na musamman ake. Kun fahimta? Zama ne na tabbas, zama ne na mallaka. Yanzu ita ce mai cin gashin kanta ita ma a gidan, tamkar yadda uwar gida ta yi sake da mata ta ɗan kucce mata wannan ta shigo, to shi kenan yanzu ita ma ta da ‘yanci kamar da ke da ‘yanci. To haka zaman annabi Adam gidan aljanna, zaman ne na farko ba zama ba ne na zaman dawwama ba, zama ne na temporary, domin akwai inda za a aiko shi, akwai inda Allah ta'ala ce daman can zan kai ka, inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya khalifa a bayan ƙasa. Kun fahimta? To da haka wancan gida da annabi Adam zai zo shine gidan da zai zo na jarabawa, darul bala wa darul imtihan, gidan jarabawa shine duniya, gidan da za a ce a zo kowa yayi abin da zai yi, Allah ta'ala zai maka hisabi daga baya. To da haka zaman gidan annabi Adam a zaman annabi Adam a aljanna bai kore cewa zai koma cikin ta ba. Balle ya magana wani maganar lambu, wani ne lambu ne wannan a Indiya ko kuma Jidda? Suka ce a'a, ina ma aka samu magana wai asalin Indiya da Jidda? Shine wasu malaman tarihi suke cewa ai abin da ma ya kawo maganar Indiya ko ya kawo maganar Jidda, ihbatin annabi Adam da ya sauko da shi da matarsa, suka ce an ci gaba da neman juna tsakanin shi da ita. Kamar kuna jirgin sama, aka ce jirgi ya samu matsala, kowa ya sauko. Kana tsammanin inda muke zaune da Malam Ibrahim haka za mu sauko kuma a duniya haka? Wani zai gan shi ma a China watakila ya faɗo, wani kuma gan shi ya faɗo a ina a wata ƙasar. Ko in kun faɗo a gari ɗaya, wancan ya faɗi a wannan ƙaramar hukuma, wancan ya faɗi kuma ƙaramar hukumar yamma. Saboda lokacin da kowa zai faɗo bai san inda yake ba. Musamman kuna masu laifi, kuna a rikice a ɗimauce, an ce jirgi ya kama da wuta, wace jiran wani ya ce to ina za mu tsaya, mun shawara mai mitin fara shirga a baka, duk inda ka faɗo can ne yake mafita gare ka. To haka annabi Adam da matarsa da suka sauko duniya a daga gidan aljanna, Allah ta'ala ya sauko da su sauka ta farko, shine saukar da Allah ta'ala ce musu qulna habitu ba'd wa qulna habitu ba'dukum li ba'dhin adu. Allah ta'ala ce ku sauko. Anan jam'i ake ba tasniya kawai ba ne, da annabi Adam da matarsa Hawwa da kuma shi Iblis din, Allah ta'ala ce musu ku sauko. Saukar farko kenan shine wa qulna habitu ba'dukum li ba'dhin adu, ku sauko daga gidan aljanna zuwa sama, sashin ku yana adawa da kuma kiyayya da sashi. Walakum fil ardi, kaga ba cewa ake walakuma ba, ko da zaka iya ɗauka cewa walakum jam'i ne na zirar annabi Adam, amma a nan ma Iblis shi ma yana daga cikin da ake magana da su. Sai zama walakum amardin walakuma, ko Iblis da annabi Adam ko kuma annabi Adam da matarsa Hawwa'u, duka dai wannan ba shi ba ne kaɗai aka yi hasarinsa ba, al'ummar su ma gaba ɗaya sun shiga, kamar yadda shi Iblis ɗin karan kansa da shi da jama'arsa gaba ɗaya suna nan ƙasa. Kun fahimta? Sai zama gaba ɗaya mun shiga walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, nan ne makomar mu, nan ne maciyar mu, nan ne maneman abincin mu, kuma nan ne kabarin mu. Sai Allah ta'ala ya ce fatalaqa adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi. Nabi Adam sai ya samu wasu kalmomi daga ubangijinsa na tuba, aka bashi kalmomin tuba, saboda shi ziga shi aka yi. Fa waswasa lahum ash-shaytan, waswasi da kuma yaudara ta shaydan ta samu annabi Adam har ta kai shi ga cin wannan itaciyar. To yanzu tunda Allah ta'ala ya karɓi tubansa, Shine Allah ta'ala ya nuna annabi Adam nuna damarsa, sai Allah ta'ala ce fatalaqa Adam min rabbihi kalimati fataba alaihi, sai Allah mai tuba ya yafe masa. Innahu huwa tawwabur rahim, Allah mai karɓar tuba ne ko mai rahama ne ga bayinsa. Ya yafe masa, ya mai gafara, shikenan ta wuce. To sai Allah ta'ala sake ce musu kuma qulna habitu minha jami'an, Allah ce ku sauko cikin ta gaba ɗayan. To me bambancin wancan ihbatin farko da ihbati na biyu? Can Allah ta'ala ce qulna habitu ba'dukum li ba'din adu, kaga sun sauko. To me kuma ma'anar qulna habitu minha jami'a, ku sauko daga cikin ta gaba ɗayan? Minha ba fiha aka ce. Ina kuma tsakanin minha da fiha, kun fahimta? Da kuma anha. To a nan sai malamai suka ce sauka ta farko daga gidan aljanna zuwa sararin samaniya, tunda aljanna tana saman bakwai, da aka ce kunna habitu ba'dukum li ba'din adu, sai suka sauko sama ta ɗaya. Sannan da aka sake ce musu kuma kunna habitu minha jami'a, sai suka dawo nan duniya. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan, to yanzu ne za a zo kuma ya aikin ibada. Nan ne taklifa take, nan ne shari'a za ta hau kan mutane da aljanu. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan, idan shari'a ta zo muku, kaga yanzu tun da aka fara magana ba magana taklifa ta shari'a sai yanzu. Kuma shine dalilin saukar da su din dan zo su yi bauta a bayan ƙasa. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan, idan shari'a ta zo muku, faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim, duk wanda ya bi shari'ar Allah babu tsoro a gare shi, wala hum yahzanuna, haka nan babu firgici ko kuma bakin ciki a tare da su. Duk wanda ya zo duniya ya bauta ma Allah bai da bakin ciki, bai da damuwa, saboda ya bi shari'ar Allah. Wanda kuma bai bi ba, abubuwa biyu za su haɗin masa: hasarar duniya da kuma hasarar lahira, saboda ya ƙi ya tsaya ya bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ce wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Bayan an ga magana kan mu'minai na maganar shiriyar Allah, fa in ma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai kuma Allah ta'ala ce wallazina kafaru, wanda suka kafirce ma Allah ta'ala, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata da ayoyin Allah ta'ala, ulaika ashabun nari, waɗancan su ne ma'abuta wuta, hum fiha khaliduna, suna masu dawwama a wannan gida na wuta din. Allahumma ka tsare mu daga shiga wuta, Allah tsare mu daga dukkanin bala'in shaɗan, Allah tsare mu daga fitina da zamiya ta imani zuwa kafirci, daga sunna zuwa ga bid'a, Allah ta'ala tsare mu. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk, innahu la yazilu man walayta wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alayt, lakal hamdu ala ma qadait wa lakal shukru ala ma atait. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجزام وسيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من كورونا، اللهم إنا نعوذ بك من كورونا، اللهم إنا نعوذ بك من كورونا. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والزلازل والفتن والزنا ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.